Zo da shirin yin wargewa.
Assalamu alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno,
Ku ƙara iyo kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno,
Profesa ya sukar kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno,
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno,
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno,
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno,
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Barno,
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno bai zo.
A cikin watan Yulin shekarar 2026, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya fara tafiyantar da ragamar gwamnatin shi ne da gabatar da takardar kuɗi kimanin naira biliyan 5.81 domin biyan kuɗin gratuity na ma'aikata masu murabus da kuma iyalan marigaya daga cikinsu. Takardar kuɗin da ta ƙunshi kimanin naira biliyan 2.992,301,964.95, wanda an ware wannan ɗin ne domin biyan bashin iyalan masu karɓar gratuity da suka rigaya, da kuma takardar kuɗi kimanin naira biliyan 2.822,528,306.99 domin biyan masu fansho kuɗinsu har zuwa Disambar shekarar 2022. Wanda daga ciki har ila yau akwai biyan ma'aikatan hukumar gidaje tun daga shekarar 2013 zuwa yanzu. Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin ci gaba da shiga lamarin ma'aikatan ƙananan hukumomi domin inganta rayuwarsu.
Government is very much aware.
Gwamnatin jihar Borno tana sane sosai da su daga cikin matsalolin da ma'aikatan ƙananan hukumomi ke fuskanta. Nan ba da daɗewa ba, za mu tattauna da ku domin ganin yadda za mu magance ƙalubalen.
And see how we shall address some of your own challenges.
Da yake jawabi a madadin ƙungiyar ƙwadago, shugabanta Comrade Mamman Bukar ya yaba wa gwamna Zulum bisa biyan kuɗin masu karɓar fansho, cewa hakan ya sanya farin ciki a zukatansu. Hakanan a cikin watan Yulin ne gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin shimfiɗa titi mai tsawon kilomita 49.55 na Dikwa zuwa Gamboru Ngala da kuma mai tsawon kilomita 49.15 daga Bama zuwa Banki ƙarƙashin jagorancin gwamnatin tarayya da ƙungiyar Dangote. A madadin shugaban ƙasa Bola Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da hidimar fara yin aikin tare da cewa gina titunan zai taimaka matuƙa kuma na daga cikin ƙudurin ragamar gwamnatin tarayya. Mataimakin shugaban ƙasa ya ba wa gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi a fannin gine-gine.
I salute the government of Borno State.
Haɗin gwiwa da ke tsakanin gwamnatin tarayya da na jihar Borno ya nuna irin abubuwan da za su iya yiwuwa idan hukumomin gwamnati suka haɗa kai wajen gaggawar bayar da aiki ga al'umma. Babu shakka, mai girma Farfesa Babagana Umara Zulum, kai ne ɗaya daga cikin gwamnoni da suka fi ƙoƙari a faɗin ƙasar nan.
Certainly, Your Excellency, you are one of the best performing governors in the Federation.
A cikin jawabin shi, gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da yin waɗannan ayyukan a faɗin jihar Borno, cewa fara yin aikin wata alama ce da ke nuna ƙarfin dangantakar gwamnatin tarayya da ta jihar, ya kuma ce gwamnati da al'ummar jihar Borno suna matuƙar bayyana godiya.
The Borno State government recognizes
Ƙaddamar da wannan aiki cikin nasara ya nuna kyakkyawan haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Borno. Muna matuƙar godiya kuma za mu ci gaba da nuna godiyarmu ga shugaban jamhuriyar tarayyar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu GCFR, bisa jajircewarsa wajen tabbatar da ci gaba, zaman lafiya da tsaro a arewa maso gabas da kuma Najeriya baki ɗaya.
We deeply appreciate and remain eternally grateful to the President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, for his unwavering
So I thank industrialists.
Tun a farko dai ministan ayyuka Sanata David Umahi ya bayyana cewa ayyukan za a yi su ne fuska biyu, tare da jaddada cewa kuma za a kammala su a cikin watanni 6 kacal.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
Kan batun raya ƙananan
Haka.
Hakanan a cikin watan Yulin ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da buɗe ayyukan noma na shekarar 2026 tare da sayar da taki adadin manyan motoci 200, wato a farashi mai sauƙi da ragin kaso 50 cikin 100, wanda an ƙaddamar da hakan ne a ƙaramar hukumar Kwaya Kusar. Kana Gwamna Zulum ya raba kayayyakin aikin noma guda 120,000 ga manoma domin bunƙasa harkar wajen samar da wadataccen abinci tare da ƙoƙarin inganta rayuwar manoma, kana da maganin feshi da iri na shuka da butocin ban ruwa da kekuna guda 10,000 da kuma ƙoƙarin samar da manyan ɗakunan ajiyan kayan abinci bayan girbi. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa kan na daga cikin ƙoƙarin ragamar gwamnatin shi wajen bunƙasa harkokin noma da kuma ayyukan ci gaban al'umma.
Mun taru a nan Kwaye Kusar, ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin noma na jihar, don ƙaddamar da lokacin noman damina na shekarar 2026 a hukumance a faɗin jihar, domin tabbatar da cewa manoma sun sami cikakken tallafi ta kowane ɓangare na harkokin noma.
Supporting farmers across every stage of agricultural value chain.
Kana Gwamna Zulum ya sanar da ba da tallafin kuɗi kimanin naira miliyan 500 ga masu ƙananan ƙarfi a ƙananan hukumomin da suka haɗa da ƙaramar hukumar Kwaya Kusar, Shani da Bayo, wanda daga cikin masu cin amfanin sun haɗa da iyaye mata, matasa da dai sauransu domin ƙarfafar al'umma. Da yake tsokaci, ɗan majalisar da ke wakiltar kudancin jihar Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya ba da shawara kan sake raya bikin 'yar manuniya game da amfanin noma na yankin, domin cewa hakan zai bunƙasa harkar noman.
A matsayin cika alkawari da na yi wa al'ummar Kwaye Kusar cewa zan gina wani babban asibiti, mun zo nan a yau don aza harsashin ginin wannan asibiti.
Da yake Kwaya Kusar, Gwamna Babagana Umara Zulum ya zuba tubalin ginin babban asibiti da zai ci kimanin gado guda 100, sannan ya yi umarnin ɗaukar ma'aikatan jinya da masu hidimar duba lafiyar al'umma da manya-manyan likitoci guda biyu. Na Zulum kana ya ziyarci ƙaramar hukumar Biu, inda ya fara da ziyartar Mai Martaba Sarkin Biu Mustapha Umar Mustapha a fadar shi, sannan ya sanar da ɗaukan ma'aikata guda 100 daga ƙaramar hukumar Biu domin ƙoƙarin ƙarfafar matasa kuma magance dabar siyasa, kuma ƙara da cewa tun da ya karɓi ragama dabar siyasa ta ragu sosai a faɗin jihar Borno. Har ila yau ya sanar da cewa kowace ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka haɗa da birnin Maiduguri da kewaye, Tsere da ma ƙaramar hukumar Bama da Askira Uba da Gwoza za a ruɓanya masu, sannan ya yi gargaɗi game da ɓata gine-ginen gwamnati cewa ba za a lamunci hakan ba, duk wanda aka kama shi kuma zai fuskanci hukunci. Kana ya yi kira ga sarki da ma shugabannin al'umma da su haɗa hannu da gwamnati wajen yaƙi da shan ƙwaya, sauran abubuwan da ba su dace ba. Da yake Biu, Gwamna Zulum ya gana da masu hidimar ƙasa, sannan ya tallafa musu da farin kuɗi domin ƙara musu himma. Kana ya gudanar da wasu ayyuka na gwamnati a ƙa'idance a wajen gidan gwamnati daga ƙaramar hukumar Biu, wanda babu shakka hakan wani ci gaba ne ga ragamar gwamnatin. Hakan kuma na daga cikin wani salo na faɗaɗa ayyukan shugabanci, wato bai tsaya a iya cikin birnin Maiduguri kaɗai ba. Gwamna Zulum ya gana da shugaban rundunar bataliyar Operation Haɗin Kai lamba ta 2 ƙarƙashin kulawar Janar Edith Efion da ma na Benisheikh mai lamba 29 a cikin ofishinsa na biyu, inda suka tattauna kan yadda za a ƙarfafa sha'anin tsaro a faɗin jihar. Da yake kudancin jihar Borno, Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba ayyuka masu yawa da suka haɗa da na babbar kwalejin Islamiyya a Shani da kuma makarantar zamani a Marama, kana makarantar boko da Islamiyya a haɗe ta Shafa, kazalika asibiti mai kimanin gado 100 a Shafa. Sannan ya ba da tabbacin cewa duk wasu ayyukan da ragamar gwamnatin shi ke yi, to sai ya tabbatar an gama kafin ƙarshen ragamar shi.
Muna gab da kammala wa'adin mulkin, kuma za mu tabbatar da cewa duk ayyukan da muka fara an kammala su, insha Allah. Haka nan za mu kafa tsare-tsare na hukumomi da za su ba da tabbacin ɗorewar waɗannan ayyuka.
I'm pleased with the quality of the job.
Sannan ya ziyarci babban asibitin ƙashi na ƙasa da ke Azare a cikin ƙaramar hukumar Hawul, ya sanar da ba da tallafin kuɗi naira miliyan 200 domin tallafawa ga asibitin, wanda a halin yanzu tallafin kuɗin da gwamnatin jihar ta ba wa asibitin ya kai naira miliyan 400 kenan.
But this hospital has started operation barely about 6 months ago.
Yes.
A matsayina na gwamnan jihar Borno, zan ci gaba da tallafawa wannan asibiti. Baya ga ainihin aikinsa a matsayin asibitin ƙashi, yanzu yana ba da aikin kula da mata masu juna biyu da cututtukan mata, aikin kula da lafiyar ƙananan yara da sauran ayyukan likitanci da dama.
Hakanan a cikin watan Yulin ne gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da ƙarin ginin sabbin makarantun sakandare biyu a ƙaramar hukumar Biu, sannan ya ayyana makarantar sakandaren mata ta Biu a matsayin ɗaya daga cikin takwas da suka yi fice waɗanda aka gina a ƙarƙashin jagorancin ragamar gwamnatin shi domin bunƙasa harkokin ilimi a faɗin jihar Borno. Da yake zartawa da ɗalibai, gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira gare su da su ɗabbaƙa kyawawan ɗabi'u na zaman lafiya da haɗin kai, kana ya ba su buhun shinkafa 200 da wake da kuma mai na miya, sannan ya yi alkawarin ƙara masu mashayar ruwa a ɗakin yin girki, wato kicin na makarantar, sannan kuma ya bayyana cewa za a gyara mashayar ruwa da ya ɓaci. Da yake kudancin jihar Borno, gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci jami'ar soji ta Biu, sannan ya duba ginin da ragamar gwamnatin shi ta yi a cikin jami'ar, inda suka ƙunshi manyan gine-gine guda biyu masu gidaje 12 a kowanne kuma tare da ɗakin kwana uku. Sannan ya ba da tabbacin cewa ragamar gwamnatin shi za ta gina kwalejin horarwa a fannin kiwon lafiya na jami'ar. Hakanan a cikin watan Yulin ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Abuja, birnin tarayyar Najeriya, domin halartar taron nan na tunawa da shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Da yake jawabi a wajen taron, Farfesa Babagana Umara Zulum ya tunatar game da ƙoƙarin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fannin tsaro, musamman ma ga yankin Arewa maso gabashin Najeriya, da kuma tallafawa wajen ganin al'umma ta koma matsugunanta. Ya ƙara da cewa lalle babu shakka yawan ziyartar Buhari ga jihar Borno a wancan lokacin ya taimaka matuƙa wajen nusar da al'umma da kuma ƙara wa jami'an tsaro kuzari kan yaƙi da ta'addanci a yankin. Sannan ya sake ayyana marigayi Muhammadu Buhari a matsayin shugaba na ƙwarai wanda ya kawo sauyi ga ƙasar Najeriya, cewa ƙasar ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Yawan ziyarar da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya dinga kawowa a Borno a lokacin da rikicin ta'addanci ya tsananta ya ƙara ƙwarin gwiwa sosai ga mazaunan jihar da kuma sanya wa jami'an tsaro da ke fafatawa da 'yan ta'adda ƙwarin gwiwa. Shi din shugaba ne da aka san shi da nagarta, da'a da kishin ƙasa.
Da yake garin Abuja, Gwamna Zulum ya ziyarci ofishin gidauniyar shugabancin ƙasa ta fannin kiwon lafiya, sannan ya yi gagarumar ganawa game da zuba jari da haɓaka harkokin magunguna a faɗin jihar Borno. Kana Gwamna Zulum ya gana da wakilan ƙungiyar Jamfur, wanda ƙungiyar ta haɓaka wajen raya harkokin ma'adanai na tsawon lokaci. Sannan ya bayyana ra'ayinsa na samar da garin Tom Brown a cikin birnin Maiduguri domin magance matsalar jinyace-jinyacen ƙananan yara da kuma haɓaka harkokin kiwon lafiya. Sannan Farfesa Babagana Umara Zulum ya sha alwashin samawa masu zuba jari nagartaccen waje da za su ji daɗin zama a cikin garin domin tallafawa ayyukansu. Kazalika a cikin watan Yulin ne gwamnatin jihar Borno ta karɓi bakuncin ƙaddamar da hidimar dashen bishiya na shekarar 2026 tare da raba makamashin gas na girki kimanin 23,700 wanda ta kawo shi kyauta ga malaman makaranta kuma masu hidimar ayyukan muhalli a faɗin ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno. Wannan hikima dai an yi ta ne domin ƙauracewa ɗabi'ar sare bishiyu wajen gujewa faɗawa illolin da sare bishiyu ke haifarwa a cikin al'umma. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa zango na farko za a raba kimanin makamashin gas ɗin girkin guda 5,000 ne a matsayin murhu wanda malamai da masu aikin muhalli za su ci amfani cikin birnin Maiduguri da kewaye, wato MMC da Jere. Sannan ya ƙara da cewa sauran malaman ƙananan hukumomi kuma za su karɓi nasu a mabambantan zanguna.
Gas cooker wanda za a ba malamai Metropolitan Najeriya guda 4,500. Gas cooker da kuma kawo nan 5,000 ne. Kuma insha Allah akwai mutanen Boseba, an kawo mutane 250. Da na ga lambar a'a Boseba ai suna ƙoƙari. Don saboda haka insha Allah 2,500 duka za su samu. Amma yanzu abin da za a ba da nan wanda suna nan za a ba su 250 ɗin, insha Allah a cikin kwana kaɗan za a nemi a ba mutanen 2,500 duka.
So don Allah don Annabi a ƙoƙari a ga cewa an adana waɗannan cylinders ɗin. Gashi mai girma gwamna ba ya ba ku cylinder ba ne, ya ba ku kuɗin da za a sa muku gas a cikin cylinder ɗin. So don Allah don Annabi a ƙoƙari Allah saka ma gwamna, Allah saka mishi, Allah kare mana shi, Allah kare mana shi, Allah kare mana shi. Mun gode gwamna.
A cikin birnin Maiduguri, ma'aikatar ayyukan muhalli ta gwamnatin tarayya ta gabatar da babban taron shaidawa da ranar muhalli na shekarar 2026, wanda taron ya mai da hankali ne wajen ƙirƙira da kuma kai gaci a fannin muhalli. Wani Zulum ya kira har ila yau da ƙarfafa kawar da sare bishiyu domin ƙarfafar harkokin muhalli har ila yau. Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da ɗaukar nauyin ma'aikatan ƙananan hukumomi guda 540 domin su yi karatu a fannin na yanayi da muhalli. Sannan kuma Maiduguri za ta ƙarfafa ƙawance har ila yau a wannan fanni.
Borno State understands.
Tsawon shekaru mun gudanar da tsare-tsare daban-daban da ke da nufin dawo da martabar muhalli da ya lalace, faɗaɗa korayen yankuna, tallafawa shirye-shiryen dasa itatuwa, inganta tsarin kula da shara da kuma bunƙasa makamashi mai sabuntawa.
Land degradation and the adverse effects of climate change.
Ministan harkokin muhalli na ƙasa Alhaji Balarabe Abbas Lawan ya yaba wa gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi wajen nagartaccen shugabanci kuma sake gina al'umma a fannonin muhalli a jihar. Sannan ya bayyana cewa za a samar da damammaki a fannin muhalli a faɗin jihar Borno ta hanyar ƙarfafa ƙawance tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha tare da tabbatar da daidaito a fannin yanayin muhalli.
Wannan tsari zai matuƙar rage dogaro da itacen wuta, ya inganta lafiyar iyalai, ya kare dazuzzukan, ya rage hayaƙin iskar gas, sannan ya inganta rayuwar dubban iyalai a faɗin al'ummomi.
Hakanan a cikin watan Yulin ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya gana da tawagar mazauna Amurka ƙarƙashin jagorancin Muhammad Malisi Fall, kana babban kwamishinan Burtaniya ga ƙasar Najeriya Richard Montgomery, hakanan ambasadan haɗin kan Europe ga ƙasar Najeriya da kuma ECOWAS Wita Magnot, kazalika ambasadojin ƙasar Swiss Patrick Egloff, kana shugaban jakadancin Amurka Kate Huffman, wanda duka ya faru ne a cikin garin Abuja. Hakan na daga cikin ƙoƙarin ragamar gwamnatin jihar Borno wajen samawa al'umma kyakkyawar makoma. Idan za a iya tunawa dai, a baya gwamna Babagana Umara Zulum ya yi aiki da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya domin tallafawa jihar Borno yayin farfaɗowa daga rikice-rikice. Hakanan a cikin watan Yulin ne gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin tawagar masu ruwa da tsaki daga kudancin jihar Borno, tawagar da ta haɗu da sarkin biyu Alhaji Mustapha Umar Mustapha na biyu, tare da gabatar da zama a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Ziyarar da tawagar ta yi dai ta mai da hankali ne kan wakiltar da Alhaji Ali Isa Abdullahi tsayin mataimakin ɗan takarancin gwamnan jihar Borno a jam'iyyar APC, Injiniya Mustapha Gubio, game da zaɓen shekarar 2027.
Mun gode, Allah ya saka da alheri da sarki da ya zo. Muna godiya, Allah ya saka mu da alheri.
Da yake jawabi, sarkin biyu Alhaji Mustapha Umar Mustapha na biyu ya ayyana Ali Isa Abdullahi a matsayin ɗan asalin ƙaramar hukumar Biu, inda ya ce jita-jitan da ake yayatawa game da asalin nashi labari ne na ƙanzon kurege. Suka bayyana cewa sun ziyarci gidan gwamnati ne domin gode wa gwamna Zulum bisa zaɓar Alhaji Isa Abdullahi a matsayin mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Borno tare da nuna goyon baya 100%. Kanan sarkin Gwoza Alhaji Muhammadu Shehu Mustapha Idrisa Timta jagoranci tawagar Gwoza domin gabatar da godiya biyo bayan zaɓar Alhaji Ali Isa Abdullahi a matsayin abokin tafiyar ɗan takarar gwamnan jihar Borno a jam'iyyar APC, wato Mustapha Gubio. Da yake jawabi, gwamna Zulum ya gode wa ɗaukacin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Gwoza cewa hakan zai ƙarfafa haɗin kai da kuma zaman lafiya. Injiniya Mustapha Gubio da Ali Isa Abdullahi sun dace wajen kawo ci gaba a faɗin jihar Borno. Gwamna Zulum ya sanar da shirin gwamnati kan gina makarantar sakandare a tsohon sansanin 'yan gudun hijira tare da bada tabbacin ragamar gwamnatin can ganin an tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suka farfaɗo daga rikice-rikice. Hakanan sarkin Gwozan ya ba wa gwamna Zulum bisa zaɓen Ali Isa Abdullahi tare da kwatanta shi a matsayin wanda ya dace. Hakanan a cikin watan Yulin ne gwamna Zulum ya ziyarci cibiyar bugun jini na asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri domin duba kayayyakin tallafi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar ga asibitin. Sannan gwamna Zulum ya sanar da ƙarfafa haɗaka tsakanin gwamnatin jihar Borno da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Sannan ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnati da abokan haɗaka na ci gaba don shiga lamarin asibitin koyarwa.
Gwamna Zulum ya yi maraba da tagomashin tallafawar asibitin koyarwa ga manyan cibiyoyin kiwon lafiya na Rumirgo da Baga, cewa zai samar da abubuwan da ake da buƙata.
Za mu yi duk mai yiwuwa don tabbatar da cewa an samar da kayayyakin aiki da ake buƙata domin ganin an aiwatar da wannan haɗin gwiwa. Haka kuma ina jinjinawa waɗanda kuke aiki da su, domin ba tare da goyon bayan ma'aikata ba, ba za mu samu irin waɗannan nasarorin ba. Mun ga gagarumin ci gaba da bunƙasa a wannan asibitin koyarwa tun bayan kama aikinka. Ina so in tabbatar maka da cewa tarihi zai tuna da kai ta kyakkyawar fuska bisa dukkan kyakkyawan ayyuka da ka yi mana a jihar Borno.
Gwamna Zulum ya yi maraba da tagomashin tallafawar asibitin koyarwa ga manyan cibiyoyin kiwon lafiya na Rumirgo da Baga, cewa zai samar da abubuwan da ake da buƙata. Hakanan shugaban asibitin koyarwa na jami'ar, wato Farfesa Ahmad Ahidjo, ya gode wa Gwamna Zulum bisa tallafin naira miliyan 500 biyo bayan ambaliyar ruwa na shekarar 2024.
I also want to announce to the general public that this JAMB Northeast Zonal Office and the CBT Center is to be named after Professor Ishaq Oloyede for all the good works that he has done.
You have done very well.
Zalika a cikin watan Yulin ne Gwamna Zulum ya ƙaddamar da buɗe babban ofishin cibiyar jarrabawar JAMB da ya gina a yankin Arewa maso gabashin Najeriya kan hanyar Maiduguri zuwa Dikwa. Sannan ya jaddada ƙudurin ragamar gwamnatin shi kan ci gaba da raya harkar ilimi a faɗin jihar Borno da ma gudunmawa wajen ci gaban ilimi a yankin arewa maso gabas ɗin. Da yake karɓar ma'aikatar a madadin rajistara, Farfesa Ishaq Oloyede ya yaba wa Gwamna Zulum bisa wannan gagarumar hidima da ya yi wajen ƙarfafar harkokin ilimi a faɗin jihar Borno. Ya bayyana cewa wannan shine karo na farko da wani gwamna ya gina cibiyar jarrabawar JAMB da ɗakin na'ura ba tare da haɗakar gwiwa ba.
The quality of the structure and its facilities is beyond description.
To welcome the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Borno State, Professor Babagana Umara Zulum.
Kana a cikin watan Yulin ne Gwamna Zulum ya karɓi rahotanni daga hukumar hajji ta jihar Borno ƙarƙashin jagorancin shugabanta Farfesa Yakubu Yunus. Da yake jawabi, Gwamna Zulum ya yaba wa hukumar hajjin bisa ƙoƙari da ta yi wajen gudanar da ayyukan hajjin shekarar 2026 cikin aminci, sannan ya bayyana cewa za a kula da bayanan da rahotanni da ya karɓa domin tabbatar da nasarar da aka samu da kuma magance inda aka samu matsala.
And I want to thank you very much, most sincerely at the bottom of my heart, all of you, for all the good works that you have been doing.
Kana ya yi alkawarin ƙarfafar aikin hajji na shekarar 2027, kuma ya ba hukumar hajjin tare da ba da tabbacin yin wani abu domin ƙarfafa alaƙa tsakanin mambobi, sannan ya ƙara da cewa shirye-shiryen aikin hajji na gaba zai fara ne da wuri akan lokaci domin yin nagartaccen aiki. Da yake gabatar da jawabi, shugaban hukumar Farfesa Yakubu Yunus ya ayyana aikin hajjin shekarar 2026 matsayin ɗaya daga cikin hajjin da aka yi su lafiya cikin nasara, duba da ƙoƙarin ma'aikata da mambobi, ya kuma yaba wa Gwamna Zulum musamman a fannin samar da kyakkyawan masauki ga mahajjata a ƙasa mai tsarki tare da ba su abun hadaya. Hakanan a cikin watan Yulin ne Gwamna Zulum ya sanar da ba da tallafin karatu har zuwa matakin PhD da kuma gida da farin kuɗi naira 500,000 ga waɗanda suka lashe gasar Alƙur'ani mai girma da ta gudana a jihar Borno. Sannan ya burge ma'aikatan kulawa da gasar da kyautar farin kuɗi. Kana ya ayyana gasar Alƙur'anin shekarar 2025 da ta gudana a birnin Maiduguri a matsayin wani babban nasara ga jihar. Kazalika Gwamna Zulum ya karɓi bakuncin ɗalibai 12 da suke karatu a jami'ar Mustapha Umar Elkanemi Al-Azhar da ke cikin Maiduguri. Ɗaliban dai an ba su tallafin karatu na scholarship a jami'ar Al-Azhar da ke Cairo a ƙasar Egypt, wato Misira.
Gasar Alƙur'ani ta bara da aka gudanar a jihar Borno an bayyana ta a matsayin wadda ta fi kowace kyau da aka taɓa gudanarwa a Najeriya. Duk da cewa an yaba wa gudumawa ta, amma kuma na yi amanna cewa ko da nawa ne gwamnatin jihar Borno ta baiwa wannan kwamitin, ba tare da kyakkyawan sadaukarwa da kishin shugaban kwamiti da membobinsa ba, ba za a samu wannan nasara ba. Ina son in taya ɗaliban murna, sannan in jinjina wa malaman cibiyar Al-Azhar bisa ayyukan da suka gudanar wajen bunƙasa ba kawai yaren Larabci ba, har ma da ilimin addinin Musulunci.
Hakanan a cikin watan Yulin ne Gwamna Zulum ya jagoranci shugabanni daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya domin gabatar da godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa zaɓen Kashim Shettima a matsayin abokin takarar shi zaɓen shekarar 2027. Tawagar da ta ƙunshi Ambasada Babagana Kingibe, tsoffin gwamnoni, 'yan majalisu, tsofi da waɗanda ke kan ragama na jiha da na tarayya, shugabannin gargajiya da shugabannin jam'iyya, dattawan Arewa maso gabashin Najeriya. Gwamna Zulum ya gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu a madadin al'ummar yankin Arewa maso gabas bisa ɗaukar mataimakin shi a matsayin abokin tafiyar shi.
Ta wannan mataki, ka sake nuna kyakkyawan halinka na kasancewa shugaba wanda ya san kuma yake sakawa biyayya, ƙwarewa da kuma sadaukarwa. Kana da damar zaɓa mataimakinka daga arewa maso gabas. Don haka muna matuƙar godiya har ma a madadin 'yan uwanmu na sauran shiyoyin arewa guda biyu.
For their solidarity and self-abnegation.
Sannan shugaba Tinubu ya yaba musu bisa nuna goyon baya. Gwamna Zulum ya karkare ayyukan shi na watan Yulin ne da wata ziyarar ayyuka zuwa ƙaramar hukumar Konduga, inda ya ziyarci Amarwa da Maiwa bisa shirye-shiryen mai da su zuwa ga muhallinsu. Sannan ya zartar da su cewa ana yin dukkanin mai yiwuwa wajen ƙarfafar rayuwarsu.
I'm here in Konduga Local Government.
Ba za mu gudanar da aikin mayar da jama'a muhallansu a nan take ba. Mun zo ne domin mu tattauna da 'yan gudun hijira ta yadda a cikin watanni 4 masu zuwa za a mayar da su cikin mutunci. Na yi imani kun ji daga bakin 'yan gudun hijira cewa a shirye suke su koma gida, haka kuma komawar ta raɗin kai ce, ba dole ba ne.
So that in the next 3-4 months, they will be resettled to their respective communities in a dignified manner.
Lallai babu shakka watan Yulin shekarar 2026 ya cika da ayyuka na raya al'umma ƙarƙashin jagorancin Farfesa Babagana Umara Zulum a faɗin jihar Borno.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wargi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Profesa yayyo gyara.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wasa.
Iya Almusawwir kai na saka farko kamar ko yaushe idan na zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Iya Allah a haɗin kai kai kowa wani solo biyo wani shi gwarzo.
Babagana ya zo da shirin
Iya Allahu ka sa mai kyan ƙarshe ka tukan mu idan mutuwa ta zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Iya ba dan halin da muke yi ba dan yawan rahamar ka da san manzo.
Babagana ya zo da shirin gyara.
Tsira da aminci ƙara gunsa yawan ya wuce adadi na hazo.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Iman zan rama kai da kalki wannan da baka yi kamar shi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Ga Profesa yayyo gyara.